Gwamnatin Iran ta yi gargaɗi akan yunƙurin Amurka da Isra'ila na kaiwa jagoran juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran ɗin, Ayatollahi Ali Khamenei, farmaki. Gwamnatin Iran ta gargaɗi cewa kowane yunƙuri daga Amurka ko Isra'ila da ke nufin kaiwa jagoran musulunci Ayatollah Ali Khamenei farmaki, to zai haddasa mummunan martani wanda ba za a iya iyakance shi ko a fayyace shi ba. Hukumomin Tehran sun shaida wannan al'amura yayin da suka ce suna da cikakken shiri akan kare babban jagoran nasu, kuma duk wata kutse ko wani makirci da aka gano ko aka hango za su ɗauki mataki kai tsaye ba tare da shawara ko jinkiri ba. Iran akan yiwuwar wannan farmaki kan Ayatollah Ali Khamenei ya nuna wani sabon babi da wani mataki na hulɗar tsaro a ɓangaren Gabas ta Tsakiya. Gargaɗin da Iran ta yi ta fitar ne akan yiwuwar Amurka da Isra'ila suna yin wannan shiri a halin da ake ciki yanzu, wanda ya sake jefa yankin Gabas ta Tsakiya a cikin wani sabon yanayi na rashin tabbas. Wannan gargaɗi ba kawai magana ba ce ta ɓangaren siyasa, hasali ma sanarwa ce mai cike da al'amura na tsaro da kuma jaddada aniya da kuma manufa da ka iya girgiza tsarin dunƙulalliyar diflomasiyyar duniya baki ɗaya. A cewar hukumomin Tehran, kowane yunƙuri da za su yi, su sani idonsu yana kai, kuma za su ɗauki mataki nan take wanda ba za a iya lissafa su ba. Aƙidarsu da tsarinsu na ɓangaren jagoranci, wannan yana nan daram, kuma wannan ko yana iya zama wani babban abin tayar da rikici wanda zai iya farfaɗo da sabon faɗa tsakanin Iran da Amurka, ko kuma ya haifar da wani gagarumin al'amari kai tsaye da ƙasar mamaya. Masana tsaro suna ganin cewa wannan gargaɗi yana zuwa ne a wani lokaci da ake ta samun ƙara matsin lamba tsakanin ɓangarori guda biyu, musamman bayan farmake-farmake da ake kaiwa manyan shugabannin ƙungiyar Hezbollahi da kuma wasu abokan Iran a yankin, inda aka yi la'akari da yadda Iran ɗin ke ɗaukar Khamenei a matsayin sarki kuma na al'ummar ƙasar kuma jagoransu, to duk wani yunƙuri a kansa na wannan jagoran nasu to zai haifar da wani gagarumin martani wanda ba za a iya iyakance shi ba. A gefe guda kuma Amurka da Isra'ila ba su ce komai kai tsaye ba game da wannan zargi da ake musu, amma matakan ɓangaren soji da suke ɗauka a yankin yana nuna cewa an shiga wani sabon mataki na gwagwarmaya na nufin ƙarfin iko da kuma jaddada aniya da manufarsu akan iyakokin Lebanon, Syria da ma wasu yankuna, wanda Iran ɗin ta ce ba za ta lamunta ba. A halin yanzu dai duk wani kuskure da ƙasar mamaya da ƙasar Amurka ta tafka ko ta yi yunƙurin saɓanin lissafi akan waɗannan al'amura, to zai haifar da wani gagarumin al'amari wanda hakan zai haifar da rikici wanda zai shafi sufuri ta ɓangaren makamashi da kuma ɓangaren tsaron duniya baki ɗaya. A taƙaice dai wannan gargaɗi na Iran yana nuna cewa Gabas ta Tsakiya ta kai wani mataki na shiga cikin wata takaddama, kuma duniya tana buƙatar taka tsantsan domin kaucewa wannan rikici da zai iya zama mafi muni a cikin shekaru masu zuwa a nan gaba. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura da kuma wannan rahoto da ƙasar Iran ta fitar akan jagoranta? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Rahoto daga Hausa Global News.